Ƙasar Rasha ta sake razana ƙasashen yamma da wani sabon makami nata mai linzami da ta iya ƙera mai ƙarfin makamin nukiliya mai suna Burevestnik. Shakka babu wannan makami ya zama abin tattauna a kai, musamman tsakanin masana Amurka, suna kiran shi da tsuntsu mara gaba. Shugaba Putin ne da kansa ya sanar da gwajin wannan sabon makami. Yanzu tambaya ita ce, mai samar da makamin ke nufi a siyasance, sannan wani martani ne ƙasashen yamma suke shirin mayarwa? To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Ministar da aka ƙirƙira da fasaha AI a ƙasar Albania ta samu ciki na 'ya'ya sama da 80 a cewar Prime Minister ƙasar. Kazalika za ku cewa ƙasar kamar ta turnike da tarzoma bayan sanar da nasarar shugaba Paul Biya a sabon zaɓen shugaban ƙasar. Labaran namu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Ƙasar Rasha ta bayyana cewa ta yi nasarar gwada sabon makaminta mai linzami wanda injinsa ke amfani da sinadarin nukiliya. Hakan dai ya janyo hankalin duniya matuƙa. Ana kiran wannan makami da Burevestnik. Wani masani a Amurka ya kira makamin da ɗan ƙaramin tashar makamashin nukiliya mai tashi. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da kansa ya bayyana wannan gwaji a fili yayin da ke sanye da kayan soja tare da manyan hafsoshin sojojin ƙasar. Moscow ta ce makamin nata na tashin kimanin kilomita 14,000 wanda ya kai mil 8,700. Yana iya kasancewa a sararin samaniya hannun kimanin sa'o'i 15, kuma injin wannan makami na ɗauke da ƴar ƙaramar matatar sinadarin nukiliya wanda ke juya masa zuwa mai. Kuma an tabbatar da cewa makamin na iya tashi fiye da haka idan aka kammala gabaki da fasahar da ake bincike a kansa. Da wannan ne masanan suka bayyana cewa makamin na iya samun ikon ƙauracewa manyan kariya ko kuma ce makaman kare samaniya da ake da su a wannan zamani, domin yakan iya canja guri cikin 'yan daƙiƙo a inda ka gan shi kafin ka ƙara waiga ya canja guri. Amma shin me yasa wannan makami mai linzami ya bambanta da na wannan zamani da muke da su yanzu? Bambancin dai a bayyane yake. Shi wannan sabon makami na Burevestnik baya dogaro da man fetur kamar sauran makamai na kuma ce yawancin makamai masu linzami suke amfani da shi. A maimakon hakan, injin sa na samar masa da tururi ko kuma in ce iska mai zafi da ake samar da shi ta hanyar wata ƙaramar matatar makamashin nukiliya da ke cikin injin. Wannan tsari dai yana ba shi damar tashi na tsawon lokaci, ya iya safa da marwa daga kusurwar duniya zuwa wata kusurwar tare da kai hare-hare na bazata. Abin da yasa a wasu ƙasashe suke kiran shi da Skyfall, domin ba za ka ji zuwansa ba sai dai ka ji saukarsa kamar ruwan sama. Wannan shine sunan da ƙungiyar NATO take kiran makamin da shi. Sunan Burevestnik dai da ƙasar Rasha ta zaɓa wannan makami yana nufin tsuntsu mai janyo guguwa. Sunan da ya daidai da irin yanayin damuwa da tsoro da wannan gwaji yake haifarwa. A koda yaushe a bisa al'ada ko kuma ce a bisa doka, idan aka samar ko kuma ce idan wata ƙasa ta samar da makami, dole ne a zauna a yi nazari kan irin barazanarsa ga lafiyar jama'a. Masana dai sun ce lallai akwai haɗari a tattare da wannan makami ga lafiyar ɗan adam. Duk ta inda ya gitta sai ya saki gubar radiation, domin matatar nukiliya ce yake cikin wannan makami. Kuma abu ne da ake samu bayan fashewar bom ɗin makamin nukiliya. Radiation kuma yakan iya makanta mutum, yakan iya kashe mutum nan take. Wannan shine abin da yasa wasu masana suka bayyana makamin a matsayin ɗan ƙaramin matatar makamashin nukiliya, domin 'yar matsala kaɗan idan aka samu a cikin injin yana iya fashewa, kuma wanda a ƙarshe zai bar radiation kan al'umma. Haka kuma aikin wannan sabon shiri ya riga da ya janyo asarar rayuka a baya. A shekarar 2019 fashewar wani abun gwaji ya yi sanadiyar mutuwar mutane. Abin da ya ƙara samar da tambayoyi game da matakan tsaro da kyakkyawar tsarin gudanarwa a wajen gwaje-gwaje. A siyasance kuwa wannan gwaji ya yi wa shugaba Putin aiki biyu. Na farko, ya nuna ƙarfinsa a idanun duniya. Ya kasance kamar wani gargaɗi ko kuma in ce jan kunne ga ƙasashen yamma da sauran masu goyon baya ko kuma abokan hamayya. Na biyu, ya kasance wata hanya na buɗe ƙofar tattaunawa. Bayan gwajin an sanar da cewa Rasha na iya miƙa tayin tsawaita yarjejeniyarta ta New START, wato yarjejeniyar makamin nukiliya da ake da ita tsakanin Rasha da Amurka. Da haka gwajin ya kasance kamar saƙo guda biyu. A zahiri yana nuna cewa muna da ƙarfin da za mu yi amfani da shi, amma a gefe kuma yana cewa za mu iya za mu yi magana idan kuna so. To yanzu dai manyan masana a faɗin duniya suna ci gaba da bayyana damuwarsu. Sun ce irin wannan makami yana iya kawo tsanani a fannin gasa wajen samar da makamai. Idan ƙasashe suka ƙara jefa kuɗaɗe cikin bincike na gasa da fasaha mai haɗari, hakan na iya rage tabbacin tsaro na duniya. Saboda idan haka ci gaba da samun irin waɗannan makamai, za su iya kai hari kowace kusurwa ta duniya a cikin lokaci ƙalilan kuma ba tare da an musu iyaka ba. Za a samu ƙaruwar rashin tabbas na haɗakar matakan kare kai. Wanda ya kama kan tambaya ta ƙarshe, me zai faru gaba? Rasha ta ce za ta fara shigar da makamin cikin rundunar soji idan aka kammala shi, yayin da ƙasashen duniya ke ci gaba da yin nazari da tsokaci.
Masu lura da man tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya na ci gaba da kiran ƙara sanya ido, ƙara tattauna tsakanin manyan ƙasashe da kuma sabbin ƙa'idoji da za su rage haɗari ga muhalli da rayuwar ɗan adam a fannin tsaro. A taƙaice dai, wannan sabon gwaji na makami da Rasha ta yi yana tafi da faɗakarwa game da sabon salo na makaman zamani, haɗi da barazana ga muhalli da rayuwar ɗan adam da kuma sabon yanayi a siyasar duniya. Rasha na kiran makamin nata da garkuwa, amma wasu ƙasashen wannan mataki ne na tada hankali da ke buƙatar kulawa da kuma ƙauracewa kai duniya inda ba a buƙata. Yanzu kuma za mu leƙa ƙasar Albania. A cikin wannan ƙasa akwai wata mata minista mai suna Dela. Abin mamaki, a yanzu Dela na ɗauke da juna biyu wanda ake sa ran za ta haifi jarirai ɗaya har guda 83. Wannan ya fito ne daga bakin Prime Minister ƙasar da kansa. Idan batun 'ya'ya 83 ya muku wani bambara kwai akwai ne, ku jira ku ji ɗaya. Ita wannan Dela fa ba mace ba ce, AI ce, wato Artificial Intelligence, na'ura mai hankali ko kuma ce ƙirƙirarriyar basira, duk yadda dai za ku fassara shi. Kuma waɗannan jarirai nata ba na gaske ba ne, an kira su virtual babies, wato 'ya'yan kwaikwayo. A taƙaice da zamu ce an ƙara bamu wani abun mamakin, an samu AI ta farko da ta ɗauki ciki. Komai dai ya fara ne a watan Janairun wannan shekara, inda gwamnatin Albania ta gabatar da Dela AI a hukumance. Ita dai wannan na'ura mai magana da murya tana taimakawa 'yan ƙasar wajen samun takardun gwamnati, amsa tambayoyi game da takardun da kuma sauƙaƙa wahalhalun ayyukan ofishin gwamnati. An gina Dela ne tare da haɗin gwiwar kamfanin Microsoft. A lokacin da aikinta ya kasance mai sauƙi, taimakawa mutane wajen yin abubuwan da mutanen ba sa sanyi, amma daga nan abin ya fara sauyawa. A watan Satumba gwamnatin Albania ta ƙara wa Dela makami. An naɗa ta Minister fasahar AI, wato Minister of Artificial Intelligence. Wannan yasa ta zama AI ta farko ta kasance cikin majalisar ministoci. Dalilin da yasa aka hakan kuma shine gwamnatin Albania ta ce ta yanke wannan shawara ne saboda babu ta yadda za a iya baiwa kwamfuta ko mun ce na'ura cin hanci ko rashawa, kuma ba za a iya tsoratar da ita ba sai dai idan aka kashe ta. Wannan ya yi daidai da halin da ƙasar ke ciki, domin Albania ta daɗe tana fama da cin hanci da rashawa. Da haka Dela ta zama alamun fatan sabuwar hanya ta gaskiya, wata minista da bata da halayen ɗan adam na son zuciya da cin hanci. Kuma yana tafiya bisa tsari da lafiya, sai kuma wannan sanarwa ta fito, an ce Dela ta ɗauki juna biyu. Wannan labari dai ya fito ne daga bakin Prime Minister Albania Edi Rama, wanda ya ce ministar ta AI za ta haifi jarirai har guda 88 a 'yan kwanaki masu zuwa. Tambayar ita ce, shin me za su yi da waɗannan 'ya'yan jarirai na na'ura? A cewa Edi Rama, za a raba waɗannan 'ya'yan na'ura ne ga 'yan majalisa da suke 'yan jam'iyyarsa Socialist Party. Kowane jariri ɗaya na na'urar zai wakilci ɗan majalisa guda na zahiri, digitally, wato a na'urance. Waɗannan wakilan na'ura za su iya zama majalisa, za su iya ɗaukar bayanai har ma da tattaunawa da 'yan majalisa a lokacin muhawara domin kada su manta abubuwan da aka faɗa a lokacin. Sai dai akwai wani ɗan ƙaramin abu. Sashe 100 na kundin tsarin mulkin Albaniya, sashen da ya bayyana cewa duk wani minista dole ne ya kasance mutum na zahiri. Ita dai Diela ba mutum bace, kun ga anan an saba ma wannan doka, ballantana ma a kai ga jarirai 80 da wani abu da za ta haifa. Kuma hakan ya haifar da tambayoyi kala-kala. To idan Diela ta yi kuskure fa, waye za a zarga? Shin za a zargi wanda ya kirkire ta ne, ko 'yan siyasa, ko kuma ita kanta AI din? Masana sun fara nuna damuwa game da gaskiyar bayyananniyar hanyar tsarin da take aiki. Eh, tana iya taimakawa wajen yakar cin hanci, amma me zai faru idan akwai son zuciya daga cikin abubuwan da aka koya mata? Wanda ya kawo kan tambayar, shin ta ne duniya ke kallon wannan al'amari? A yayin da ƙasar Albania ta kai wannan mataki har AI za ta iya ɗaukar ciki, sauran ƙasashen har yanzu suna kan hanya. A ƙasar Amurka ana amfani da AI wajen duba kwangiloli da sharuɗan gwamnati. A ƙasar Birtaniya fasaha ta AI na iya cike miliyoyin fam nan take da kuma inganta aiki da rage ɓannar kuɗi. A ƙasashen Sweden da Jamus ana amfani da AI wajen tallafawa da tsara manufofi, amma duka kana faruwa ne ƙarƙashin kulawa ta ɗan adam. Sai dai a duk waɗannan ƙasashe babu wanda ya saka fasaha ta AI ko kuma ya bata kujera a majalisar dokoki, balantana ma har ta iya ɗaukar ciki ta haihu. Tambayar da ta rage yanzu ta ce, shin ya kamata al'ummar duniya su damu? A gaskiya za a iya cewa eh, ta wani ɓangaren kuma za a iya cewa a'a. Amma me zai faru a nan gaba idan ministoci na AI suka fara rubuta dokoki da kansu, ko kuma idan su waɗannan ministoci na AI suka fara gudanar da ma'aikatu ba tare da sa hannun ɗan adam ba? Darasin anan dai shine duniya na canza cikin sauri, amma muna buƙatar shinge ko kuma ce kariya ta tsaro da kuma dokoki, tare da kulawa da sanya ido kafin mu fara murna da farin ciki. Kar a kai matakin da masu ƙirƙira za su rasa iko akan abubuwan da suka ƙirƙira da hannayensu. Wannan minista ta ƙasar Albania Diella na iya zama alama ta ci gaba, amma kuma tana iya zama gargaɗin cewa fasaha ba ta da iyaka sai dai idan ɗan adam ya sanya mata.
A nan gidan Afirka kuma za mu leƙa ƙasar Kamaru, inda gagarumar zanga-zanga ke gudana bayan shugaban ƙasar mai shekaru 92 Paul Biya ya yi nasara a zaɓen shugaban ƙasar na wannan shekara, wanda ya ba shi damar ci gaba da mulki a tenuwa ta takwas. Dubunnan masu zanga-zanga ne suka fito kan titunan sassa daban-daban na Kamar domin nuna rashin amincewarsu da nasarar Paul Biya. Sun fara da zanga-zangar lumana wacce ta rikice ta koma tarzoma bayan da hukumar 'yan sanda sun shiga al'amarin. Suna ta ƙona tayoyi da tarkace akan titi, wanda ya sa jami'an tsaro suka buɗe musu wuta. Wannan zanga-zangar da ta girgiza babban birnin tattalin arziki na ƙasar Daula da kuma garin haihuwar shugaban ƙasar na adawa Issa Tchiroma Bakary, wanda ya kasance garuwa. Masu zanga-zanga kuwa sun faɗi dalilan da yasa suke gudanar da wannan gagarumin zanga-zanga. Manya da gaske shine rashin ayyukan yi ga matasa da kuma rayuwa a cikin wahala. Muna son shugabanmu Ciroma ya zo ya gyara ƙasar nan. Matasa ba su da aikin yi, kowa na wahala, babu ayyuka, ƙasa na cikin ruɗani. Ba a ma maganin matsalar da ake ciki a arewaci. An ƙi a yi maganin dillalan makamai, an kasa shawo kansu.
Une seule personne peut bien le pays, casser le pays à tous les niveaux.
Tun kafin a sanar da nasarar Paul Biya ne ake gudanar da wannan zanga-zanga da ake zaton za ta janyo tashin hankali, yayin da abin ya koma mummunan al'amari bayan jami'an tsaro sun azabtar da masu zanga-zanga. A rawaito cewa akalla mutane huɗu ne suka rasa rayukansu bayan da jami'an tsaro sun buɗe musu wuta.
Nous voulons le changement.
Muna so a kawo canji. Mun fito ne domin neman haƙoƙinmu, mu nemi nasarar shugaban adawa. Sai dai ministoci sun fito suna harbin mu da harsashe na gaske. Mu ba 'yan ta'adda ba, ba ma ɗauke da wani makami. Sun harbe mu sau da yawa. Wannan ba al'ada ba ce. Za mu nemi wannan canji da ƙarfin gaske. Su bari a kashe mutane. Lokaci yayi, wannan karo kowa zai mutu.
Nous on veut ce changement. Nous on veut ce changement. Ils ont assez tué. Cette fois-ci, tout le monde va mourir seulement.
Shugaban ƙasar Paul Biya ya nuna baƙin cikinsa game da mutanen da suka rasa rayukansu a zanga-zangar a wani rubutu da ya a shafinsa na sada zumunta. Yana mai cewa a lokacin talaka suka ba shi amincewa da sabon lokaci na mulki, tunanina na farko ya tafi kan duk waɗanda ba su cancanci rasa rayukansu ba da iyalansu sakamakon tashin tashinan bayan zaɓe. A cewar sa. Zanga-zangar da ta barke ne bayan Issa Tchiroma ya ƙi amincewa da nasarar Paul Biya. Ya yi kira ga jama'a su fito su kwaci 'yancinsu, yana mai cewa sakamakon zaɓen cike yake da maguɗi.
Le peuple camerounais
Ga duka al'ummar ƙasar Kamar da mafi rinjayen su, ba za mu taɓa yarda da tabbacin majalisar kundin tsarin mulki ba, domin an yi magudi a cikin ƙuri'u a matakin tarihi, abin da ya kai hankalin duniya baki ɗaya.
Que cela est porté à la connaissance du monde entier.
Majalisar kundin tsarin mulkin ƙasar Kamaru ta sanar da cewa Paul Biya ne ya lashe zaɓen da kaso 53 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da Issa Tchiroma ya samu kaso 35 cikin 100. Sauran kuma 'yan takara takwas da suka samu kaso ɗaiɗai a kowannensu. Amma Ciroma ya ƙalubalanci wannan sakamako, yana mai cewa ƙa'ida shi ya samu kaso 54 cikin 100. A yayin da ƙorafe-ƙorafen Ciroma suka ƙaru, gwamnatin Paul Biya na ci gaba da ƙara ƙaimi wajen murƙushe masu zanga-zanga. Gwamnati ta tura jami'an tsaro da dama zuwa wurare masu muhimmanci a manyan biranen ƙasar. An haramta taron jama'a, an sanya dokar zirga-zirga, wato an hana shige da fice a yawancin biranen. An rufe shaguna tashoshin mai saboda tsoron ɓarkewar babban rikici.
This is not the kind of situation I want my children
Wannan ba shi ba ne irin yanayin da nake son ‘'ya'yana su rayu a ciki. Na yi matuƙar tsorata da abin da nake ganin na yawo a yanar gizo, amma dole ne a yi shi. Idan har na bar yanayin ya ci gaba tafiya haka, ‘'ya'yana za su girma cikin wannan yanayi na tsoro. Akwai mutane da dama da ke tsoron fitowa su faɗa gaskiya saboda ba su san abin da zai faru da su ba. Ba na son ‘'ya'yana su rayu a cikin wannan.
I don't want my children to live in this kind of situation.
Duk da wannan tashin hankali dai, sakamakon zaɓen ya baiwa Paul Biya damar ci gaba da mulki na sama da shekaru 4. Paul Biya da shekaru 92 ya kasance shugaban ƙasa mafi daɗewa, ko kuma ce mafi tsufa kan karagar mulki a duniya. Kuma yanzu zai ci gaba da mulki har zuwa zagayowar rana haihuwarsa ta ƙarshe. Ya kasance shugaban ƙasar na biyu da suke jagorantar Kamaru tun bayan samun 'yancin kai da gurin Faransa a shekarar 1960. Masu suka suna zargin Biya da mulkin kama karya da kuma fin ƙarfi. An zargi Biya da danniya ga 'yan adawa da riƙe mulki. Da mai ta rage ita ce, shin zai iya shawo kan waɗannan masu zanga-zanga ko kuma za ta zama babban tashin hankali? Za mu ci gaba bibiya da sanya ido tare da zuwa mu sanar da ku duk halin da ake ciki. To masu kallon duka duka dai an kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba.
Jama'a, ga kyautar kuɗi idan kuna so. Sai dai ina so ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ku fahimta. Fsen shafi ne na yanar gizo da ke wallafa duk wasu labarai dangane da harkar crypto, forex da dai sauran harkoki na finance. Za ku iya bibiya hawa da tashin kasuwar crypto da duk wasu labarai da suka dangane kasuwar, amma kuma ba kyauta ba. A matsayin tukuici ko kuma in ce sakamako na shiga shafin nasa a kowace rana, akwai kyautar kuɗi da suke bayarwa a siga wani abu da suke kira da gems. Su waɗannan gems ɗin, idan ka tara su, za ka iya sauya su su koma dala, sannan ka zara 'yan sulallanka. Za ka iya samun daga $5, $20, har ma $100, ya dai danganta. Amma kafin nuna muku yadda za ku samu waɗannan gems ɗin, ga yadda za ku rijista. Ku duba link ɗin shafin a bio ɗina idan a TikTok kuke kallo, in a YouTube ne ko Facebook kuma ku duba ƙasan comment section. Kuna taɓa wannan link ɗin nan zai kawo ku. Abin da za ku fara yi shine ku taɓa nan inda ku ga country code ɗin nan. Akwai country code na kowace ƙasa, sai ka zaɓi na ƙasar ka. Sai ka zo ka sa number wayarka da ka tabbatar da cewa kana WhatsApp da ita ba tare da ka sa ziran farko ba. Kana gama, ka zo ka taɓa send verification code. Za a tura maka code ɗin a WhatsApp ɗinka. Inda ku ga invitation code, ba sai kun saba saboda kun taɓa link ɗin automatically zai bayyana. Abu na gaba, ku yi creating password, wato mabuɗin sirri, sai ku yi confirming, ku sake rubuta abin da kuka rubuta a sama anan confirm password. Daga nan kuma za su tambaye ka kai verify shin kai mutum ne, are you a human? Da kai shi kenan ka taɓa register fakat. Kana yin login, nan gurin zai kawo ka, sai ka taɓa personal center. A nan ne za ka yi task inda za a baka wannan gems ɗin. Kana zuwa nan, abin da kawai za ka yi shine ka taɓa sign in. Da kai sign in, ka gama aikin ka, za a baka waɗannan gems ɗin guda biyu. Akwai cash gem da kuma blue gem. Gems ne da kowannen su zaka iya sauyawa ya koma dala. Dangane da yadda za ku sauya gems ɗinku su koma dala sannan ku zara 'yan kuɗaɗen ku kuma, mu haɗu da ku a part 2 saboda bana so wannan bidiyo ya yi tsayi. Ko ba komai kun samu hanyar samun na data a kullum. Wannan ba harka bace na sa ₦10 ka samu miliyan 1. Kyauta ce daga Allah. Mu haɗu da ku a part 2.